Ya baka miliyan 1,500 ka je ka fara gini. In ji Alhaji Ali Duniya Zinari ya ce ka yi haƙuri, ka ƙara da haƙuri, ka ƙara da haƙuri. Ya baka miliyan 1,500. Sannan kuma ya ce da sannu sannu za su ga yadda za su baka tan guda na siminti ka je ka ɗora ka ci gaba da gininka a jihar Katsina.
A bashi ya godiya, a bashi ya godiya.
Sannan jamawa na tafawa suna godiya ga Alhaji Ali Duniya Zinari abin da yawa ɗan Najeriya. Sannan ɗan Najeriya mun duba mun hanga mun gane shi ma ɗan ɗan lokal government ne, ɗan jihar Katsina ne. Sannan a yanzu za mu je mu zauna da manya-manyan shugabanni na hukuma na Ministry of Sport, History and Culture, za a maida masa kaftin na jihar Katsina. Suna kashe ɗan Najeriya saboda ya ba da gudunmuwa a bana kuma ya yi abin da ya kamata. Ɗan Najeriya za mu je za a maida maka kaftin na jihar Katsina. Ha, mu je dambe.
A bashi ya godiya mana.
Alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mai gida, ina godiya fa. Allah ya ƙara ɗaukaka. Na gode mai gida. Allah ya ƙara.
Ta kuma gurma da na ƙasa a gare ku, yadda aka yi wa Sulaka ya kamata ku yi wa Dogon Koko Bese a jihar Katsina, saboda Dogon Koko Bese ya duro kuma ya yi bura uba, ya buge duk wanda ake so ya buge, kuma ya kamata a kalli Dogon Sarka. Sannan muna da gagarumin biki da yake gabanmu wanda Alhaji Ali mun san kai ba za mu ne, amma ka aiko da saƙon autai yan biyar a bashi saboda aurensa ya mazo, ya je gida shi ma ya aure a cikin nutsuwa. Ha, kuma za a aiko autai yan biyar.
Aminu.
Ha, Allah ya kai mu, muna da wasa da Garkuwar Kurma da Jamilin Bangi, shi ne za a yi dambe na ₦100,000 a gidan nan, saboda sabanin yar mage ya je wasu wasanni, to ba za mu sa wasa mu canja ba, wanda yake nan za mu yi amfani da shi. Sannan za mu gudanar kuma 'yan damben da suke nan za mu duba kuma mu ga su wane ne wanda za mu ƙara saka masu abin da za su samu. Sannan ranar Litinin idan Allah ya kai mu jibi za a yi dambe na ₦100,000 da ɗan Garkuwa da Sulaka Shagon ɗan Najeriya. Ha, yaƙi mai tada gidan gona.
To kai hannu ba, kai na ba.
Dogon Messi ka shirya, Shaban ka shirya, idan Allah ya kai mu gobe kalan jamawa, la ilaha illallah. Dogon Sarka na Buba daga hannun ka ɓangaren Gurmada, bari uba kuda ma na tabawa. To da Allah ƙara mana fili nan sama, liya ka hau can sama, ka hau can. Bagon Sani ɗan Kande ba za mu so na Sani Sulaka, la ilaha illallah. Gasa ka Sani Sulaka, na rantsa da Allah Sani Sulaka na aiki. Dogon Sarka na Buba da ɗan Bagon Sani Sulaka, na huɗu fi sa'atin lai. Dogon Sarka na Buba ɗan Bagon Sani Sulaka, faɗi kan bulan uban nan kai rabo ya faruwa yau. La ilaha illallah, ya mace.
Wai ina zamani sarki ewa ana Allahu akbar na ruma aka yi kwance. Yawo yaro sai ni nana. A can kalma a gyara. Baban yabo Suru Buhari shi ma ya tara ya faɗi. Na gode maka ɗan bago baba ne ya sai na bawo zakari.
Kusan gele ɗan jarida.
Idan Allah ya kai mu gobe za mu yi damben mu na kuɗi tsakanin garkuwar kurma da shi da shagon Jamilin Bangi. Ta gaba isa mu je dambe.
Gidan dambe da ke
Bari uban nan kai. Kai, ya gaji mun fa sha wahala a baya. A je wani wuri a yi daidai, mu a zo a yi mana ba daidai ba. Ba za a saki cin mu da mu ba.
Kudu.
Eh, ka zara fa gidan dambe ne ba gidan hutu ba. Gidan aiki ne ba gidan ƙarya ba. Ta.
Dogo mu abu mu amma abun ka sha ko mu sha ba a ga ciki. Na ga fara da kaurin lami. Na ga fara da kaurin lami. Na ga fara da kaurin lami.
Dogon Koko Besse. Ga labaran
Jama'a na donga.
Yana rawa da
Ga
rawar dogon auta. Yana rawa da dogon auta.
Babu wani.
Haya! Wannan dogon auta ne wannan ke kallo.
Har sai billahi ya Allah ka ji kan sani na wannan ba sani na
Ya ɗauka a bashi tafi. Wai Allah, aje su Rabe Muhammad Ibola na sarki na Isa daga hannun ka ɓangaren kudaren gaba da shekara Rabe Muhammad Ibola. Dogon Koko Besse daga hannun ka ɓangaren gurmana. Yaƙi mai tada gidan gona, maki mai sha ina maki juya minti 3 hutu minti 1 gobe da buɗe raha da kai da Jamilin Bangi. Sannan ɗan Najeriya gobe ka sa kayan aiki saboda aiki za a yi. Dogon Muhammad Sani Kurna ka sa kayan aiki. La hawla fi sha'atin nan ga dan nan la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Ga dan nan ana ɗauki ba daɗi wani Allah. Dogon Koko Besse Rabe Muhammad Ibola, dogon Koko Besse Rabe na sarki dan Isa. Wai Allah, ga dan nan ana ɗauki ba daɗi gaskiya ka sarki an baka mota, an ƙara mota saboda kyawun hali. Kula wannan wai Allah, wai wai Allah, rabe rabe kula wannan wai Allah, wai Allah, wai Allah, wai Allah. Ya fa ana aikin hauka, ya fa ana aikin hauka. One point, la hawla wala quwwata illa billah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Rabe da kuma Ibola, dogon Koko Besse, one point akan dogon Koko Besse, one point akan dogon Koko Besse. A babu koko a hula a tsaya, hula ya aiki, hula ya aiki. Ganin Bello, dogon Koko Besse, Rabe da sarki da Isa, an baka mota, an gane mota Rabe. La ilaha illallah. Ni na san maka katsewa na Ibola, yaƙi kuma baya sa gaban ke faɗi. La haula fi sha'atillah, in dai da rai da lafiya za ka yi aiki. Ga dan Bello, Rabe na Ibola, wai Allah, la ilaha illallah. Ana auna nisan hankali, zane su, zane su, a bashaƙewa, a bashaƙewa.
Shaƙe wuya ga damben nan gobe idan Allah ya kai mu akwai ɗauki ba daɗi. Dogon shagon Shamsu ya zo. Bai uban nan kai. Dogo. Ina dogon Shamsu? Dogon Shamsu. Zo nan. Hauro nan sama. Zo. La ilaha illallah. Wai Allah. Wai. Wai ni Allah na. Wai. A sha ruwa a dawo dambe. Kuma zarumi ɗan jihar Katsina. Mai kare mutuncin jihar Katsina. Dogon Shamsu ya dawo dambe daga cikin yadda Allah lafiya ta samu. Ya ce kuma yaƙi ko da wanda za a yi a taya shi a zuwa. Saboda ina ɗan Moro, zo a jefa ma kuɗi da kai da ɗan mutanen Moro, saboda gobe ka fara aiki a san ka dawo. Wai Allah, ga dambe nan mai hadari. Wannan dambe na rantsa da Allah kowa ya san kowa, kuma kowa gwanin wuri shi ne. Babban bura uban nan kai, la ilaha illallah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dogon koko bese, Rabe Baba Ibola ya samu koyi. A koma, a koma, a koma, a koma, a koma. A yi a wuri a tsaya. 2 point. Rabe na da point 2. Ina shagon Muhammad dan Moro? Ina dogon Shamsu? Ko hauro na sama. Zo nan dogon Shamsu. Shagon Muhammad zo. Ta la hawla fi sa'atillah. Na rantse da Allah ana dambe. Dogon Shamsu, gobe idan Allah ya kai mu za ka yi dambe na naira 50,000 da kada shagon Muhammad dan Moro. Ba Allah, sannan za a yi dambe Jamilin Bangi da shi da garkuwar kurma na naira 100,000. La hawla fi sa'atillah. Rabe Baba Ibola, Rabe na sarki dan Isa, kashe ka da aljani. Wa Allah, mun ga uban nan kai yaƙi ya ɓaci.